أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من Barka da muka tattaru a wannan masallaci na tunawa da babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khalifa na huɗu, Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, a yau 16 ga watan Musulunci, wata na biyar ko kalandar Musulunci na da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 11 shekara 2023 lissahin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba mako-mako a irin wannan rana ta Alhamis, mukan gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani a daidai wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i. Yau ma kamar yadda aka saba, cikin yarda Allah za mu tashi a inda muka kwana darasi da ya gabata. Mun kwana a aya ta 13, za mu tashi aya ta 14, ko kuma ta 12, za mu tashi ta 14 a cikin Suratul Ahqaf. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi yana cewa, innal ladina qalu rabbuna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Waɗanda suka ce rabbuna Allahu, Allah shine abin bautanmu, ma'ana suka yi kalmar shahada la ilaha illallah, da ka musulunta har ranar da ka bar duniya ka rasu akan wannan ka'ida, akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Wannan shine waɗanda suka ce rabbuna Allahu sun mastaqamu. Wannan shine istiqama din, ka yi kalmar shahada, ka yi aiki da ita kuma har mutuwa ta same ka a haka. Domin akwai wanda sun yi kalmar shahadai sun warware ta, kaga yanzu su sun faɗe ta amma ba sami istiqama ba, sun mutu a wani abu ba na umarninta ba, sun mutu a suna masu warware ta ko ƙaryata ta, ko sun warware ta da shirka, ko sun warware Muhammadu Rasulullahi din sallallahu alaihi wasallam da bid'a. To mutanen kirki, alladhina qalu rabbuna Allah, wanda suke cewa ba mu da wani abin bauta sai Allah, sun mastaqamu, sannan su tsaya akan aiki na ƙwarai, akan karantarwar manzon Allah, ba shirka ba bid'a. Wani shine istiqama. Allah subhanahu wata'ala ke cewa la khawfun alaihim, Babu wani tsoro gare su fi ma yastaqbiluna, abin da ke gabato su, abin da ke gabansu na al'amuran lahira, ba su da wani damuwa, ba za su ji tsoro ba saboda su amintattu ne a ranar lahira. Kuma daman duk wani aminci da za ka samu, idan amincin nan ba a lahira ba ne, in zai ƙare kafin lahira, to wannan amincin ba ya da bambanci da babu. Duk wani ni'ima da za ka samu in dai ba a lahira ba ce, duk wata daraja za ka samu in dai ba a lahira ba ne ka samu wannan daraja, to gara ba ka same ta ba da ka same ta. Darajar lahira da amincin lahira shine amincin da in ka same shi ka ci nasara. Walahum yahzanun, sannan kuma ba su yin baƙin ciki alama khalafu, akan abin da ya gabata yake bayansu, ma'ana abin da suka bari a baya na ‘ya'yansu da dukiyarsu da al'ummarsu da zuriyarsu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tsare ta, ya albarkace ta, ya ba ta kariya, ya ba ta nasara. Hatta da dukiyarsu Allah zai tsare musu a riƙa aikin kirki da ita. Allah sa muna cikin irin wannan mutanen. Sai Allah yake cewa
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ce ula'ika, masu irin wannan suffa wanda suka yi imani suka sami istiqama, Allah ce ashabul janna, su ne ‘yan aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljanna dindindin, jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan sakamako ne aka musu sababin aikin da aikin sai ya zama sanadi, ya zama sababin samun rahama. Ai al'amal sababin wannan Nailul rahama, aikin nan shine sababin samun rahama lahum gare su. Sai Allah yake cewa
ووصينا الإنسان بوالديه وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
To lamma zakara Allah ta'ala fil ayatul ula, a lokacin da Allah mai girma da buwaya ya ambata a ayoyin farko tun daga farkon sura har zuwa nan, ya ambaci at-tauhidi lahu, kadaita shi da bauta, kadaita bauta gare shi shi kadai, wal ikhlasul ibadati, ambaci tsabtace ibada ta zamanto tsantsa ba shirka gare shi, wal istiqamati ilaihi, ya kuma ambaci tabbatuwa da nutsuwa wajen bauta mishi, kaɗaita shi da bauta, ikhlasin ibada zuwa gare shi shi kaɗai. A ƙafa bil wasiyyati bil walidaini, sai Allah ya biyo bayan waɗancan ayoyin tauhidi da ba da umarni akan yin wato nagarta ga iyaye, kama huwa maqarunun fi gairi ayat, fi gairi ma ayatin min alqur'ani, kama yadda wannan abin yana nan so da yawa tabbatacce a cikin wasu ayoyi na alqur'ani banda wannan. Buga misali kamar inda Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Nan. Allah ya ce wa qadara rabbuka, Ubangijinku ya zartar da hukunci, an gama. Menene hukuncin da Allah ya zartar? Allah ta'budu illa iya, kada a bauta ma kowa, kada a ibada ga kowa sai gare shi kadai. Wannan an gama, ba za a sake wani koma baya ba. Wabil walidaini, kuma sai Allah ce to uwa da uba su kuma a kyautata musu. Kaga yayi magana akan bautar shi kuma yayi magana akan kyautata ma iyaye a wuri ɗaya. Ga Allah bautar shi shi kadai, shukura ga iyaye kyautata musu. Kaga nan ma an yi magana bautar Allah, an yi maganar mi kyautata ma Allah, ku bautawa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada shi da komai. Kaga tauhidi ya zo. Abu nabi sai ce wa bil walidaini ihsana, uwayenku kyautata musu. To wannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alqur'ani, wanda yin haka da Allah yake kowane ɗani.
Kamar yadda naka iyayen suke da girman haƙƙi a kanka, kai kuma kana da girman haƙƙi a kan naka ‘ya'ya. Ka sabke naka nauyi, Allah ya ba da dama kai. Sannan akwai rishin albarka da Allah ke ɗora ma mai saba ma iyayen shi, ba abin da zai yi ya samu albarka, kuma ba yadda za a yi ya yi wani abu da zai mora, ko kuɗi ya yi ba zai ji daɗinsu ba, ko mutunci ya yi ba za ka ga mutuncin ba, sai dai ga 'yan iska suna ba shi mutunci. Ko tsawon rayuwa ya yi ba za ka ga ba amfani a rayuwar shi. In ya zama mai mulki za ka ga ba albarka a mulkin, idan ya zama mai ilimi za ka ga ba albarka a ilimin, saboda iyaye ba abin banza ba ne. Sannan bayan wannan Allah zai tauye arziki. Galiban masu saba ma iyayen za ka gansu mutsiyata ne, wahalallu ne. Allah bai ba da arziki ingantacce ga mai saba ma iyayen shi. In ko kaga wani ɗaya daga cikinsu ya samu arziki, to ba ƙaramin marar rabo ba ne, mugun istirraji ne wanda Allah baya nihin shi da alkhairi. Saboda haka nan Allah ke cewa wa wasainal insan, mun yi wasici. Wasici shine umarni. In wasici ya zo daga Allah shine umarni mai ƙarfi na dole, ba he kaga dama ba, kuma ba a ware kowa ba. Bi walidaihi, game da iyayen mutum guda biyu, uwarshi da uban shi, ihsana, ya musu dukkanin wata kyautatawa da shari'a ta yarda a musu. Allah sai ya haɗi wahalar da uwa ta sha, wadda ka santa, wannan ya santa, wancan ya santa, ko da kai baka ga taka ba, ai kaga ta ɗanka, kaga ta mata abokinka, kaga ta wannan. To sai aka yi magana a kanta, amma ba a yi magana ta kan wannan ta wajen uba ba. Ba dan uban ba bai wahala ba, ai shi ba sai an faɗa ba. Allah subhanahu ke ce wata'ala ke cewa hamalatuhu ummuhu kurhan, a ruwayar shi karhan, kowa uwarshi ta ɗauki cikin shi wato tilas, ba sai ta so ba, ko ta yarda ko ba ta yarda ba, haka za ta ɗauki cikin, kuma ba ta da ikon ajiyewa ta huta, ba abin ajiye a huta ba ne. Kuma kullum ta Allah cikin nan ƙara nauyi yake, ba baya beki, ba wai yaunin shi na yau da na wata guda masu zuwa da ɗaya ba ne, a ƙara nauyi yake, ita kuma ƙara rauni take. Kaga kurhan wa wada'atu kurhan, haka wurin aihuwar shi za ta aihe shi tilas, inda duk aihuwan nan ta zo, ko ta shirya ko bata shirya ba, a tsakar daji ma aihuwa ake, kuma ba za a je wani wuri ba, a nan za a yi, inda mataimaki a yi a nan, in ma babu mataimaki a nan za a yi, ko da rai zai huta a nan za a yi. Aihuwa ba ta zawa a ce a bari a ƙetar wannan kwartai, a'a, a ce a bari ma ga ruwa sha bai yiwa, in ta zo irin na hutar rai ne kawai nan ake yin ta. Kaga tilas ne akan tilas. Kuma sannan wannan aihuwar ba wasa ba ce ba. Kai daga ganin abin da zai fito daga jikin ɗan adam, jama'a, ko kashi ya bushe kan ya fito ya kake jin shi, bare rai na jinjiri, ai kaga dai ba ƙaramin abu ba ne. Wani kuma ƙadagi ne murƙushe shi da shi. Hamalatu wa hamluhu wa fisaluhu, ɗaukan cikin yaro da yayan yaro, tsakankanin daga ɗaukan ciki kan a yaye shi, kuma ka san ɗan yaye ma dai wahala wahala ke ba da, ko ya hima kowane lokaci ba da wahala. Kaga ya ci kawai an goya shi da hankalin shi har magana yake, ya dankari tuwo, ya sha hura, ya ci shinkafa, ya ci kaza, ya ci kaza, kuma ya je ya wanke hannun shi, ya gama wasan shi, ce ku goya ni, ko ba ka nan ba ne, ya yi ta dankara kuka, kuma dole ya an goya shi. Kaga ya yi wahala shi ma. To ka ɗauka daga ɗaukan ciki zuwa yaye kaɗai, Allah ce wata 30 za a yi. Kai yanzu kana riƙe da abu ko da yaushe, ba za ka ajiye shi ba minti 10 ka huta, sai an yi wata 30. Yo ko munshuwar kake riƙe, ko wannan waya aka ce riƙe ta haka na ha'ai wata 30 baka canza mata ba hannu, wallahi ta wahala, sai ta baka wahala. An gane ko? Hatta iza balaga ashuddahu, har wannan yaron bayan yaye shi ya kai matuƙar ƙarhin shi. Menene matuƙar ƙarhin yaro? Allah ce wa balaga 40 sana, yaro mutum ya kai shekara 40. Duk wanda ya kai shekara 40, ƙarfinsa ya cika, hankalinsa ya cika, girmansa ya cika, kaza ɗin shi, duk abin da ake buƙata ya cika, ya zama isasshen mutum, komi nashi za a gabata waya.
A daidai wannan lokacin ne Allah yake turo wa annabawa wahayi, saboda sun shika, sun isa, sun burin ƙasa, sun kai su ɗauki kowace irin doka. A lokacin nan duk abin da aka baka za ka iya ɗauka, za ka iya zama shugaban ƙasa, za ka iya zama kowane irin mukami, za ka iya zama malami a jami'a, za ka iya zama malami mai darasu, za ka iya zama malami mai ba da hadisai, duk a wannan lokacin. Haka nan wani kuma za ka ga lokacin da ya kai shekara 40 ya ƙware a kalangu, wani ya ƙware a babbar ganga, wani ya ƙware a rawa, wani ya ƙware a jita, wani ya ƙware a sane, har ma yana gaya ma yara yadda ake, kuna gani ku yi zobanya ta jan kwabo ya kahi ba in an wasa shi bai wannan, ku sa a jikin goro in ka ɗan raba da jihun mutum kamar wuce kake, in ka goga kira ta yi abin ya faɗi ka ɗauka. Ya iya sane, ya ƙware a lokacin nan, shi ma za a gan shi ƙwararre ne, haka ɗan hashi da makami, haka kowane irin mutum. To wani kuma ya ga ya ƙware a ibada, ya ƙware a tausayi, ya ƙware a alkhairi. Allah sa muna ciki ko? Wa balaga 40 sana, idan mutumin kirki ne in ya kai shekara 40, ƙala sai ce rabbi ya Ubangiji na Allah mahalicci na abun bautata, auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ka cusa mini a raina, ka tilasta mini a cikin rayuwata in ji karsashi da ƙoƙari da ƙaunar da san in godewa ni'imarka, in yi biyayya ga ni'imarka. Ma'ana abin da ka mini na ni'ima in yarda ka mini, sannan kuma in yarda kai kaɗai kake yi, kuma sannan ni kuma in yi abin da kake so in nuna na gode. Shine shukura. An gane ko? Wannan ni'ima wadda yake an'amta alayya, kai ka ni'imta ta gare ni, wani bai mini ita ba. Wa ala walidayya, kai wannan ni'imar ga iyayena, ka ba su lafiya, ka ba su imani, ka ba su wannan, aka auri iya mahaihiyata aure na sunna, aka rene ta zama na sunna, aka yi rayuwa ta addini, kuma aka aihe ni. Allah ka bani iko in gode ma wannan ni'ima da ka mini. Wa an a'amala salihan, Allah ka bani ikon aiki na ƙwarai, ba aikin share-share ba, yaya yaya na bidi'a na hauka, wanda ni ne nake ganin kyan shi ba Allah ba ne ya gani. Allah abin da kai ka ga mai kyau ne, ka aiko annabin ka yayi ya ce mu yi mai kyau ne, Allah ka bani ikon aikata wannan aiki. Tardahu, wanda wannan aikin da kai Allah ka yarda da shi. Allah ya yarda da aikin da annabi ya koyar ko da aikin da sahabbai suka yi da aikin da tabi'ai suka yi, amma Allah bai karɓa aikin da ya sabawa annabi ko sahabbai. Wa aslihi li, Allah ka gyara al'amurrana, ka gyara rayuwata, ka gyara ɗabi'una, kuma ka yi gyaran nan fi zuriyati, cikin ‘ya'yana da jikokina, duk a rinka samun mutanen kirki. Kada a zamani ya yi a samu ɗan luwaɗi, a samu ɗan ‘yar maɗugo, a sami ‘yar iska, a samu kaza, a samu kaza. Allah ka sanya a riƙa samun mahardata alkur'ani, masu ƙiyamun laili, masu jagorancin jama'a, masu arzikin da suke sadaka a cikin zuriyarka, masu kaza, masu kaza na kirki, wanda lada zai riƙa kai maka. An gane ko? Yake cewa inni tubtu ilaika, ya Allah ni na tuba zuwa gare ka, Allah ka yahe mana kurakuran da na yi. Wa inni tabbas ni ya Allah minal muslimina, ina masu miƙa wuya gare ka, duk abin da shari'a ka tace na miƙa wuya. Sai Allah yake cewa
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعلى الصدق الذي كانوا يوعدون.
Ula'ika, waɗannan masu irin wannan siffa, duk wanda ya siffanti da wannan siffa da aka zana, Allah ce na taqabbalu anhum ahsana ma amilu, muna karɓar mafi kyawun abin da suka aikata, mu kuma mu ba su mafi kyawun lada na sama da abin da su suka yi. Wa natajawazu an sayyi'atihim, kun muna kankare musu lahihikan da suka yi. Ba a ce ba sa lahi ba, amma Allah sai ya yahe shi sakamakon abin kirkin su. Allah ce fi ashabil jannati, waɗannan za ni saka su cikin ‘yan aljanna, da sun mutu zan sa sunansu a cikin sunayen ‘yan aljanna, kiyama in ta tashi a haɗa su da ‘yan aljanna a raka su aljanna. Wa'ada sidiqin ladhi kanu yu'adu, alƙawalin shiga aljannan nan da Allah ya ce za a yi kiyama zai kai ‘yan mutanen kirki aljanna. Allah ya ce alƙawali ne na gaske wanda ya kasance ana musu alƙawali, ba za a saba ba. Wani ma ya cika alƙawari bare Allah. Tabbas kiyama he ta zo, kamar da tabbas sai ka mutu, Tabbas sai an yi zaman kabarin, tabbas sai an yi kiyamai, tabbas sai an yi hisabin, tabbas sai an kankare ma laihin, tabbas sai an raka ka aljanna. Ka jira, kar ka damu. Duk kwaɗayin da gare ka, tattara shi, ka tara shi, ka yi guzurin shi, ka tafi da shi aljanna. Nan ne za ka kai shi masaukin shi, ka more. Duk irin kwaɗayin da gare ka, kai mai kwaɗayin nama ne, ya haƙuri da naman duniya na haramu. In na halai ya samu ka ci, in bai samu ba ya haƙuri da na haramu, akwai nama a aljanna. Idan kai mai kwaɗayin mata ne, kyawawa, dogaye, mai horin ido, ka kwantar da hankalinka. Ba ɗaya ba ce, ba biyu ba ce, ba sa faɗa, suna can suna jiranka. Da Allah ya haƙuri ka je ka same su a can. Ba wannan ƙazama ba wadda sai ta shafa hoda take ɗan dama dama, sai ta shafa mai take ɗan dama dama. Ka yi haƙuri. An gane ko? A cikin ayar Allah ya yi magana shukura, ni'ima Allah. In Allah baka ni'ima, kai godiya. Jama'a mutanen Nijar, mima Allah godiya da ni'imar da mu. Wallahi Allah mana ni'ima. Amma galibin 'yan Nijar dama abin da ɗabi'an mutane ba su cika ganewa Allah ya musu ni'ima ba. Lokacin da kake da ni'ima baka sanin akwai ta, sai in ta kubci sai ka gano ashe akwai ta. Shi yasa kake gani mutane ba su yawaita ikirari da ni'ima ba, sun yi yawaita ikirari da wahala. Yanzu inda duk ka duba a rediyo, a wuraren zama, ana tafiya kaza kaza, jama'an Nijar jashi ake ko? An shigo wani zamani. Wallahi abu komi yayi tsada, shinkafan nan ta jika 12.5, jika 16. Kai, gaskiya wannan abin a duba, wa zai duba? Kai wa kake tamanin ya duba? Ai ba sai ka ce a duba ba, kai ma ka yadda ka gani haka wancan ma ya gani, wancan din ma ya gani, shi ma ya gani, shi ma ya gani, yadda zai ne bayya. Kuna ta magana yanzu in kana da kuɗinka in ka je banki ba baka kuɗin, da ga baka jika 100, ai dai kana da kuɗin ko? Wallahi ka gode wa Allah. An ɗan ƙara ko? To wallahi ka gode wa Allah. Da har kana da kuɗin in an ka je za a baka 200 ko 100 ko? Ka dawo gidanka, wata ran kuma ka koma, gobe man koma baka za ko kuma sati ka koma a sake baka. Wallahi ka gode ma Allah. Abinda nake so ka gane, ai mun shiga wani hali amma sai muka manta muke jaje. Sanda aka yi juyin mulki a ƙasar nan, an samu masu ƙaunar juyin mulkin da wanda suke ƙiyayya ga juyin mulkin. An yi haka da Allah ko ba yi ba? Masu adawa da juyin mulki suka ce, amma wannan juyin mulkin ba juyin mulki ba, ƙwace da ƙarfi. A zo gaba da gaba a tattaro duniya, kowa ma ya zo. Shi za ka ga wasu suka koma Faransa, ko wasu suka koma Abuja. Me suke nema? A zo a kama Nijar hari, a ƙwaci mulki da ƙarfi a basu. Nijar ƙasa ce mai zaman kanta da sojojinta da jandarmominta da jami'an tsaronta kala-kala ko? Kuma dukkanin wannan nan jami'an tsaron sun yi mabaya'a ga juyin mulki, su ne za a kama hari. Ba yadda za a yi wanda yake soja da bindiga a hannun shi a kashe shi kaɗai. Mara hula wanda bai iya bakwanto, bai san ma ƙaran bindiga, bai taɓa riƙe ta ba, ko ba shi kai bai san ta ba. A ce su su huta salim alim ba a kashe ba kowa cikin hula hula, soja ne kaɗai za a kashe, a je a ɗauko a kamo su a kawo wani a sa mulki zai yi. Don haka masu adawa da juyin mulki ra'ayinsu shine a kama Nijar hari, kuma koyau. Wanda suke goyon bayan juyin mulki ra'ayinsu shine kada Allah ya ba da dama a kama Nijar hari, Allah ba Nijar zaman lahiya. Haka ne? Saboda su wanda suke adawa da a kama Nijar hari suna koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tamannu wannan liqa al'adu, kada ku yi gurin haɗuwa da makiya, sai dai abin da za ku yi guri ku riƙa roƙon zaman lafiya da alkhairi. Sai dai in Allah ya jarrabe ku ya kashi ku yi haƙuri, amma ku bar fata. Kullum aka yi magana faɗa ku ce Allah tsare mu, Allah kare mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Nijar ta yi wannan ko ba ta yi ba? ‘Yan ƙasa sun yi wannan ko ba su yi wannan ba? Sanda mu muke addu'a Allah ka ba ƙasar nan zaman lafiya, Ubangiji Allah ka tabbatar da ƙasar nan ƙasa amintacciya mai zaman lafiya.
Wasu suna zagin mu, suna tsine mana albarka, ta kaka za ku ce Allah ba da zaman lafiya? A kawo bala'i mana, a zo ga yaya za a ma demokuraɗiyya karan tsaye kuma a nemi zaman lafiya? Ai da a zamna ba demokuraɗiyya a zamna lafiya, gara a yi kashe-kashe. Haka ne jama'a, dan Allah ko ba haka ba ne? Da 'yan demokuraɗiyya ne Allah ya karɓa addu'arsu, da me sai da shinkafa bai ƙara ba, bar shagon ya bar mangazai. Kyauta za a ɗauka, ba shi kashe shi da ba zai sai kyauta. ‘Yan iska za su kwashe abin da suka kwasa su sama sauran wuta, shi yana gudu. Da ‘yan demokuraɗiyya bukatunsu irin su Hasimi Masa'udu, da yadda suke so ta yiwu, da yanzu bakana, da wannan karatun ba a yi, da sallan nan da muka yi ta magarba da ba mu yi ta ba a jam'i, da wannan darasin ban mu sauraren shi, da mai kanti bai buɗe ba, da mai ɗaukan fasaje bai ɗauka ba, da fasajen babu su, da miji bai kwana ba wurin mata shi bari ta je ka sayo shinkafa, har ya ga ƙarin jika 10, har ya ga ƙarin jika 3, bai ma wurinta, ya gudu. Shi ma ba ya saya ba, sai dai a bashi kunu a kofi, yana sansanin yan gudun hijira a wata ƙasa. Kaga da baka ji ba tsada, amma da baka gidanka. Da Allah, da wannan tsadai da kuma ya zamanto ba a yi tsada ba amma ka an kore ka, wanne ya yi jama'a? Gara tsada, domin jika 3 ce aka ƙara. Da ƙarin jika 3, da a yaƙe ku, a ruguza gidanku, a ruguza garinku, a ruguza masallatayyanku, na yamma ya yamma, na gabas ya yi gabas, ku yi watse, kowa inda ya sa kai, baka san inda matarka ba take ba, ta san ba inda mijinta yake, kana da rai baka da rai baka ta sani ba. Bankin da ake zuwa a samo jika 100 da ƙyar, da manajan ya mutu ko ya gudu, mai ɗaukan kuɗin da biya je ba gudu za ya yi, wasu ne za su ɗauke kuɗin, ‘yan iska su kwashe su sama wurin wuta. Eh, da ɗauki kuɗin ba ƙwarai. To yanzu tun da bai samu ba sai kake cin tsada. Da Allah, abin da zai tahiya da kai sai ya ciri ta kunne, an samu sauƙi ko ba samu ba? Kamata a ce ɗan wannan Najeriya, wannan bahun shinkafar da muka samu ƙarin jika 3 a kan shi, ɗan kilo 25 ko ɗan kilo 30 muka samu ƙarin jika 6, haka ne? To ɗan kilo 25 ɗin nan da 18, 18,000 yake, yanzu 45,000 yake. Kaga kenan sun samu ƙarin 27,000. Canza mini 27,000 ko a naira dubu biyu jika, su ƙarin nawa suka samu? Kai na jika 3 ka samu, su nawa suka samu? Jika 20 da wani abu. Suna ƙarƙashin demokuraɗiyyar, ba su huta ba, bab ambargon su suka sa ambargon, sai Allah sa musu ambargon. Munan na ECOWAS ne, su kuma na Allah ne. Da Najeriya da Ghana da Benin su na Allah ne, na Allah ne, mu kuma nasu ne. In suka yi shawara suka ce a cire, to in suka cire sai Allah ya ƙara, su ƙara Allah ya ƙara, su ƙara Allah ya ƙara, su ƙara Allah ya ƙara. Da wanda ɗan adam yake ƙara mishi tsanani da wanda Allah yake ƙara mishi tsanani, waye matsatse? Kun ga kuma abin da waɗannan mutane suka wallafa da ra'ayin Najeriya ba. Tabbas mutanen Najeriya masu hankalinsu kaf suna tare da al'ummar Nijar, sun yarda abin da 'yan Nijar suke gaskiya ne, haƙƙinsu ne, daidai muke yi. Kaga malaman Najeriya kaf ɗinsu suna tare da 'yan Nijar. Sarakunan Najeriya kaf suna tare da 'yan Nijar. Lauyoyin Najeriya, ƙungiya wannan dattawan arewacin Najeriya kaf tana tare da ni 'yan Nijar. Gwamnonin arewacin Najeriya suna tare da 'yan Nijar, musamman gwamnonin jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa, wannan Yobe, Borno, duk waɗannan da su muka yi iyakar su bakwai suna tare da 'yan Nijar. Haka sanatocin Najeriya, 'yan majalisar da dattawa zaɓaɓɓu wanda al'ummar karkararsa suka zaɓe su, kuka suka ce ku ne dattawan wannan karkara, ku ta yi wakilce mu, suna tare da Najeriya, suna tare da Nijar. Haka nan wakilai na dubututuwan da aka zaɓa su ma suna tare da Nijar. Hatta da dubututuwan ECOWAS wanda suka fito daga ƙasa da ƙasa, da wanda dubututuwan ECOWAS ɗin da suka fito daga Najeriya da wanda suka fito daga Nijar ɗin, wanda a wannan jam'iyyar ma da aka kada suka samu aka zaɓe su, wallahi suna tare da sauran al'ummar Nijar, sun yarda a cire wannan takunkumi. Me dalilin su? Suka ce takunkumin nan Ba illa shi iya ta tsaya iya 'yan Nijar ba ne, ta shahi duk al'ummanmu na arewacin na Najeriya gaba ɗaya, kuma musamman na arewacin Najeriya, kuma ta shahi al'ummar Benin gaba ɗaya, ta shahi al'ummar Togo, ta shahi al'ummar Ghana, ta shahi talakawan Cote d'Ivoire, ya shahi talakawan Senegal. Wannan takunkumi bai yi ba amfani. Mu wakilan al'umma ne, al'umma ta kama mana kukan takunkumin nan da aka sama Nijar, Allah ya sa mana mu cire mata, a cire mana. Da haka jama'a a cire musu. Kawai sai wani mara kishin ƙasa wanda ba ruwan shi da al'umma shi, kaga kenan wannan shi ra'ayinsa ne. Wai ministan harkokin wajen Najeriya ya ce a'a, mu ba za a saki ba sai bisa sharaɗi, saboda shi yana Abuja ana sata ana ci da shi, ba ruwan shi da talakawa. Kaga ba ra'ayin 'yan Najeriya ba gare shi ko? Bai tare da malaman Najeriya, bai tare da sanatocin Najeriya, bai tare da majalisar wakilai ta tarayya ta Najeriya, bai tare da gwamnonin Najeriya da talakawan suka zaɓe su, bai tare da dattawan arewan Najeriya, bai tare da 'yan kasuwan Najeriya, bai tare da lauyoyin Najeriya, bai tare da alƙalan Najeriya, bai tare da 'yan kasuwan Najeriya, bai tare da kowa na Najeriya, yana tare da Faransa da tarayyar Turai ne. Iya shi Faransa da tarayyar Turai kawai ke tare da su. Sai ce ai sai an saki shugaban ƙasa da aka kama, an kai shi ƙasar da aka ga dama, amma ba an buɗe musu ba. An gaya mishi cewa Nijar mutum miliyan 26 ne suna cikin takura, mutum miliyan 26 musulmi, rayuwa ko karnuka ne suna cikin takura. Aka ce kuma arewacin Najeriya wajen mutum miliyan 120 suna cikin takura. Talakawan da kake mulka sun takura saboda wanda ranka ya ɗaya buɗe ce ina ya ce ya san Bazoum da 'yan Nijar ɗin da 'yan Najeriya da 'yan Ghana da 'yan Afirka da wane ne mutum ɗaya hihita a kansu. Ina tamanin mahaukaci tsakanin da Allah, inda mai hankali ne ba zai ba ba. Wallahi ina ba shi udurin sakarai ne. Ni na san mai hankali da hankalinka baka hihita mutum guda. Kuma kai ministan harkokin wajen Najeriya, dan Allah ka fahimta, idan mutum ya yi lahi a Najeriya, Nijar ake kashi a shara? Ina ake kai shi? To shi ba ɗan Nijar ba ne? Najeriya ma lahi? Ghana ma lahi? Cote d'Ivoire ma lahi? Faransa ma lahi? Suwa suke tuhumar shi? 'Yan Nijar suke tuhumar shi. Akwai kotu a Nijar ko babu? Idan kuka ce babu, wace kotu ce ta tabbatar da cin zaɓen shi? Ko a can da lokacin suka ce ya ci zaɓe an yarda alƙalai ne, yanzu kuma kun rushe su tunda ba wannan ba ne. To dan mi ya ma 'yan Nijar laihi kuma za a kai shi wata ƙasa da bai musu ba laihi, su ne za su kalla abin. To su da abin ba a musu ba, mi za su kalla? Mu ya ma laihi, mu za a kai shi koti, ko dai ya ta tabbatar da laihin, ita ke da ilimin sanin laihi ko ƙaryar laihi, ko ta ce ƙarya ne bai ba laihi, ko ta ce gaskiya ne bai ba laihi. Amma ɗan wace ƙasa ya taɓa laihi aka kashi wata ƙasa kamar shari'a? Kuma a gaya mana ɗan wace ƙasa ne aka taɓa ma juyin mulki aka ce a sake shi a kai shi wata ƙasa dole? A Najeriya an taɓa juyin mulki ko ba taɓa bai? Sanda aka yi juyin mulkin Shagari, na gari aka kai shi? Eh? Sanda aka ma Buhari juyin mulki, wani gari aka kai shi? Najeriya aka tsaya da shi? Sanda aka ma wannan sisar da juyin mulki, ina aka kai mutanen? Da kuka ma Oron su juyin mulki, ina aka kai mutanen? Wata ƙasa aka kai? Da aka ma Jori juyin mulki, ina aka kai wanda suka ma juyin mulki? Nan Nijar aka masa shara? Shi Jorin nan Nijar ya zama? Wace a sake shi? Da Allah, sanda aka ma wannan Mamman Usman juyin mulki, ba zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba ne? Ko ba zaɓe shi ba? A cikin zaɓen Mamman Usman akwai ƙura, ana ganin ƙarya ne bai ci ba? ‘Yan adawa na wannan zamanin su ne ‘yan MNSD, su suka saka hannun sun yarda sun haɗu ko ba saka ba? ‘Yan adawar zamanin Bazoum sun saka hannu? Ƙara ma suke, sun yarda cewa bai ci ba, su suka ci. Haka ne? Amma da Allah, da aka ma Mamman Usman zaɓaɓɓen shugaba, shekara shi 2 kawai da ɗan wani watanni aka kwaɓe shi, ina ECOWAS ko bata nan? Me yasa ta ce ba a sake, me yasa bata ce ba a sake shi? Shi ko bai da darajar da Bazoum yake da ita? Shi Bazoum so 100 aka aihe shi, mu kuma duk ɗaya ɗaya aka aihe mu.
Da Allah zan tambaye ka, akwai wanda aka haifa sau 100 shi da a kai kuma sau ɗaya aka haife ka? Kenan da Allah mu taho, Bare Mai Nasara ɗan Nijar ne kuma ɗan Nijar ba ne? Shin da aka kashe shi, an kama wanda suka kashe shi? An ma lalata shari'a ko ba lalata ba? To Tanja Mamadu zaɓaɓɓe ne ko ba zaɓaɓɓe ba ne? Yana da magoya baya fiye da kowa a Nijar, ko akwai? Na gaya muku, ko kabarin Tanja Mamadu ya yi takara a yau, a ƙirga ƙuri'a daidai, sai ya kada wannan marayi. Wannan su ma sun san da haka. Wallahi kabarin zai ci zaɓe. Kabarin zai ci zaɓe. Amma aka mashi juyin mulki. Ina ECOWAS take? Me yasa shi ya kaso na shekara ɗaya ba a sake shi ba, ba wanda ya ce a sake shi? Sai da Nijar ta bincika ta ga ya cancanta a sake shi, ta sake shi. Ko Nijar kashe shi ta yi? Nijar ɗin ita ce ko ba ita ba ce? To wannan shi me bambancin shi da sauran? Akwai lauje cikin naɗi. Kenan ba shugaban 'yan Nijar ba ne. Yana dai shugabancin 'yan Nijar, amma ba 'yan Nijar yake ma aiki ba. Ku da yake ma aiki, ku aka ma juyin mulki, kuka ce dole sai kun dawo da shi. To da haka nan magana tsada ku yi watsi da ita. Tsada duk duniya ce. In da juyin mulki tsadan nan tana nan, in ba juyin mulki tana nan. Kuma ba abu ba ne ɓoyayye, mun gaya muku Najeriya ba a yi ba juyin mulki 27,000 ta ƙaru. Sun ci masara a 60,000 wadda muka saba ci a 3,000 uku. Bahu ɗaya 60,000. Kuma mata albashi ƙarami shine naira 30,000. In aka baka albashinka sai ka ƙaro albashin watan gobe ka sayi masara ban niƙawa. Su kuma juyin mulki aka musu? Kuma an sha isansa a Kwatano 300 jika 2. Juyin mulki aka musu? Su ne ma suke goyon bayan sai an yi demokuraɗiyya, demokuraɗiyya ba ta kawo musu ba isansu da ta bar su cikin wahala da talauci. Wahalhalu ko ina ne ake shan shi. Mu koma ga Allah, mu namu mai sauƙi ne. Sannan kuma ku sani cewa waɗancan inda buƙatunsu sun biya, kun ga yadda aka ma Sudan? Kun ga yadda bankuna suke a Sudan? Kun ga yadda kamfanoni suke a Sudan? Kun ga yadda manyan kamfanoni suke a Sudan? Kun ga yadda tireloli wannan telem-telem su aka ƙona su a Sudan? Kun ga yadda manyan birane kamar Yamai za ka je ka ga ba kowa, irin birnin Khartoum da Omdurman? Babu. An ruguza gidajen, an ruguza kowa, an watse. Kun san asalin yaya abin nan ya faru? 'Yan demokuraɗiyya ne suka ziga jama'a suna cikin jin daɗi, aka sami yara matasa wanda ba su ma san wahala ba, sun an aihe su cikin ni'ima, Sudan ta yi arziki, ba san ba tahiyar ƙasa. Ka san wanda bai san ba jiya, yau shi ya raka hauka, ya raka ciya kaza, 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 kaza. Sai suka ce an ƙara ma biredi dala 2, ba su yarda ba. Sai Turai suka ce, a ba kakku yarda, ya za a raka ƙara ma biredi dala 2? Ku yi zanga-zanga, wannan shugaban ya sabka, mai ƙara BLB a biredi. Suka yi zanga-zanga, aka kori shugaban. Kuma Turai suka yi ta ziga, suka yi ta ziga su har aka samu abin da ya faru, aka zo aka yi yaƙi. Yau biredin ba ƙarin dala 2 ba, babu shi ma. Kafin ka rasa shi, in da biredin ana sai dala 30, aka ƙara LB, yanzu dala jika 2 za ka sai baget ɗaya, kuma ba a gidanka ba, a kan ɗin 'yan gudun hijira. Yanzu inda za a dawo da su a ce to yaya a ƙara LB kun haƙura, sai za su ya ƙara 40 mun haƙura. Sai dai bakin alƙalami ya riga ya bushe, sun yi ɓanna. Jama'a, ku kalli ɓannan 'yan demokuraɗiyya mana, yadda kuka ji wannan 'yan demokuraɗiyya su Hasimi Masa'udu, su Ahmadu Muhammadu, da wanda suke Abuja suna cewa a ka hari, a ka hari. Su aikinsu a kashe don su su ji daɗi. Sai an kashe suke jin daɗi. Ka gane? Ba ruwansu da uwayensu, ba su damu da su ba, su kansu kaɗai suka sani. An gane ko? Kansu kaɗai suka sani. Kura mai faɗa ta kai bakinta. Ka san ka kura tana rigima, bakinta take so ta kai kawai. Shi yasa in yunwa ta ishe ta, in ta kalli ɗanta ta ce, "Kai, kunnen ka irin na akuya ce." A tsaya baba, kake mani sharri. Haka kika ma ɗan uwana sharri kika cinye yi. Da kaji kura ta fara ma ɗanta kama da awaki, cinye shi ne za ta yi. To irin wannan kenan, irin wannan dabbancin. To irin waɗannan mutanen, irin su ne wa a Libya suka ce Kaddafi Ɗan kama karya ne, yanzu kuma kama mi ake? Da Allah ita wannan ba wannan kama halbe ce, ba kama karya ba. Yanzu ɗan Libya inda zaka ce mashi da Allah da ni daga Ubangiji nake, Allah ce nawa za ku ba da a kawo muku Kaddafi, cewa za su yi wallahi tallahi komi mun ba da. Ina maganar da yana kama karya, sai su gamu da 'yan kama kashe. Da Allah idan 'yan Afirka masu hankali ne, ƙasan nan biyu da Sudan da Libi ba su ishe ba su ba mu darasi da karantarwa mu kyamaci demokuraɗiyya da 'ya'yanta, mu kyamaci 'yan karin rage demokuraɗiyya. Kwanan da ku duba Obasanjo ce demokuraɗiyyar nan ba ta da wani amfani ba, aka dinga zagin tsoho. Yau ka gama Obasanjo tsinuwa shi in kai ɗora ta kanta bara. Ya ce ba ta dace da Afirka ba, kuma ya faɗi gaskiya, ba ta dace da Afirka ba. Daman duk inda ya gane demokuraɗiyya a Afirka, Turawa ake ma ita. Yanzu ku duba waɗannan 'yan sansanin gudun hijirar da ake cewa 'yan tahiya Turai ne. Wai kun san akwai sharri ƙarƙashin abin nan? Ba wata magana tahiya Turai. Wallahi 'yan iskan duniya ne na Afirka ake tattarawa, marasa abin yi na duk duniya, irin na Eritrea, irin na Sudan ta Kudu, wajen Juba, Asmara, irin wajen Luwanda, irin wajen Kampala, ƙauyukan ina, ƙauyukan ina, 'yan iskan da suka kisan gilla wanda Faransa ta ziga 'yan Huti suka kisan gilla wa 'yan Tutsi a Burundi da Rwanda, suka watse suka dawo birnin Goma na ƙasar Demokuraɗiyyar Congo, wannan da ake ce ma menene M23, ba tana nan ta azaba ba. Waɗannan matasan su ne ake kawowa waɗannan ƙungiyoyin duniyar mutsiyatan nan, su ne suke ɗauko sa su kasana. Kai yanzu ɗan Eritrea daga birnin Asmara yana son ya tafi Turai, me ya kashi da Agadas? Kan ya zo Agadas ya je Turai. Ka je ka hau map ka ga inda Asmara take, sai ka kalle ta daga nan zuwa Sudan zuwa Misira, sai ina? Sai Turai. An je ku bakin kogin Mediterranean. Kafin ya zo Bangi ya wuce ya shiga ya je Turai din. To daga Bangi kan ka zo Nijar kilo nawa ne? Eh? Dubbai. To wai da Allah yanzu kai da Allah ina tambaye kuna, bari in duba wani. Kai bawan Allah yanzu idan aka ce za ka tahiya Eritrea, aka baka jikakka a matsayin ka na talaka da takardar aihuwa da karatun lisai ɗinka na sante da jikakka da kuɗinka ma kamar miliyan 1, amma a Samara za ka tahiya. Tasha ina za ka fara zuwa? Inda take ma baka sani ba. In ka je daga ina ka je ina, to ya aka yi ɗan can ya iya zawa nan? Kashi aka yi. Kusa amfanin kashi? An kasa sun kai su 300,000 da wani abu. Suna nan a Agar da Arlit da Niyami. Cikin dare he a kwasa 40,000, 50,000, sai a je a watsa. 20 ta kai ma Mali hari, 20 ta kai ma Burkina hari, 20 ta kai ma Mali wannan Nijar hari. Daman neman kuɗi kuka fito ku kawai, to ga kuɗi ana biyan ku, amma ga aikin ku. Shi kenan. Kuma sai a ce kan ne nasu. To na ji ku kun hana a zuwa je garin ku, me na ajiye su a nan, su kowa koma garin su mana. Me na tara musu a nan? Kun san illa ta biyu? Mata ne sun kai 80,000 daga 'yan shekara 10 zuwa 20, 25, 20, bakin mai kwanaki 27. Arnawa sai aka si ta dinkar zina, duk wadda ta aihu wata 6 sai a karɓi sai a kai shi a rene shi ya zama Kirista. So ake nan da shekara 10 Kirista da Kirista kamar miliyan 6. Wani ya zo daga Juba ya aihuwa, shi ma ɗan Nijar ne, domin Kiristocin an ba su nationality, an yarda da su. Mu ana kashe musu, ana ƙara su. Kun gane? Kuma da kuɗinmu. Kuma wannan sojoji da kuke gani na Faransa da ake kura ba sojoji ba ne ba, injiniyar ba, banda injiniyar ɗin. Yadda ka san ina 'yan Wagner da ake cewa sojojin haya, wasu 'yan kasa wasu waye, su ne fa. Yanzu ai asiri ya tonu, suna nan a Chadi